To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka rubuta muku cewa za mu kawo muku hira da sakataren mawallafa Kwankwasiyya na ƙasa, wato Alhaji Rabi D Malam, wanda fitacce ne na mawaƙin siyasa a wannan ƙasa da jiha tamu baki ɗaya. Shi ne shigo wannan kafa tamu, ko mu ce Muryar Kwankwasiyya ta ziyarci studio nasa, wanda idan masu kallo kun gani dai a studio muke muna tare da shi. Akwai shafinmu na Muryar Kwankwasiyya Najeriya Radio Online and TV, Muryar Kwankwasiyya Najeriya, da sauran shafukanmu na YouTube channel da Instagram da sauransu. Naziru Goron Dutse ne ke tare da ku. Honorable ko Alhaji D Malam, ne maka barka da wannan lokaci.
Ina godiya. Barkan ku dai.
To D Malam, ya kaɗan daga murya.
Na.
Wane ne D Malam a taƙaice?
Rabiu D Malam, sunansa Rabiu Abdullahi Usman. An haife shi a ƙaramar hukumar Fagge. Na yi karatu na a Fagge, karatun addini da boko. Sannan na zo na tsunduma harkokin waƙoƙi na zamani da na tsinci kaina a cikin mawaƙa na siyasa na wannan zamani.
To D Malam, za mu ce kana ɗaya daga cikin mawaƙan da ake a Kannywood ake damawa da su, ana waƙoƙin fim da sauran abubuwa. Sai aka tsinci D Malam a harkar waƙoƙin siyasa. Me ya ba D Malam sha'awar ganin ya yi harkar waƙar siyasa a zamanin baya da na yanzu ma da ake ta fama?
To gaskiya ita waƙar siyasa wato aba ce wadda take da buƙatar nutsuwa. To kuma a lokacin da na zo wannan harka sai da na kalli kowane ɓangare. Na farko dai a waƙar soyayya ni ba ban iya ba. Da sauran waƙoƙi duk nake ganin ban iya riƙe wani abu ba. Sai na faɗo ɓangaren waƙar siyasa. To abin da ya faɗo da ni ɓangaren waƙoƙin siyasa dalili ne ta ƙaunar wani ɗan siyasa. A wancan zamani ya sa na zo zan buga mai waƙa, da na mai waƙa na kai mai, kuma ya yi na'am da ita, ya ji daɗi. Ya ce wannan ya ji daɗi. A duk waɗanda suke ba da gudunmawa bai gama wanda ya ba shi wannan gudunmawa.
Wane ne?
To wani yanzu shine ɗan majalisa na Fagge, wato Tukur Muhammad, lokacin yana takarar ciyama. To wannan lokacin ta bayu da cewa ya ƙara min ƙarfin gwiwa cewa ashe ɗan ƙanƙanin nan da nake a daman a lokacin zan iya yin wani abu da mutane za su iya ba. To kuma da na ga ina yi ɗin sai na ga to bari riƙe wannan ɓangare, tunda abu ne wanda in ka riƙe shi a matsayin sana'a, kuma har gobe ita na riƙe sana'a, ita na iya, kuma ita na tsare, a kanta nake. To shi sa na riƙe wannan abu a matsayin sana'a ta waƙa.
To D Malam, bara mu ajiye ka a nan kafin mu ɗan duba can. Mu dawo shi kan wancan mawaƙin na ɗan siyasa da kai na farko. Akwai wata waƙoƙi da za mu ce ta suka shahara wanda ba za a ce a Kano ba ma, a ƙasashe na waje da Afirka za a ce sun zagaya. A lokacin ina jin jam'iyyar NNPP ba ta haɗe ba, ba ta zawo ba. Ina jin akwai wani ɗan takarar sanata na, ko in ce sanata ne, Bashir Garba Lado. D Malam, mutane da yawa suna jin waƙar nan amma ba su san kai kariyar wannan waƙoƙin da kai wa Bashir Garba Lado ba. Ni a zaton ma da nake, ina zaton shi Bashir Ladan ne ma ya sa ka dawo kai harkar waƙar siyasa. To amma me dangantaka ka da Bashir Garba Lado har ka dinga masa waƙoƙi? Kuma za mu so ko da ba a tare yanzu da shi, don a tabbatar da kai ne ɗin ma, za ka ɗan rera mana ɗaya daga cikin abin da kai.
Shi mai girma Sanata Bashir Garba Lado mutum ne wanda ya nuna mun ƙauna, na nuna mai ƙauna. Kuma ya tarar da ni a sabgar waƙoƙina ma na yi nisa, kuma ɗauko ni aka yi sukutum aka ce in je na yi wa Sanata Bashir Garba Lado waƙa. Na je na same shi, muka yarjejeniya da shi, na yi waƙar muka kai mai, yayi na'am da ita, ya karɓa. To shi Sanata Bashir Garba Lado alaƙa ce mai ƙarfi, alaƙa ta wa da ɗa, haka ya ɗauke ni. Time to time muna waya, muna shawarwarin juna, yana shawarta ta, ina shawartar sa. To wannan ta bayu da cewa shi Sanata Bashir Garba Lado ya yarda na ba shi gudunmawa, ni ma na yarda na ba shi gudunmawa. Dan ina daga cikin waɗanda a jihar Kano idan mutum 10 sun san sunan Sanata Bashir Garba Lado, to mutum huɗu ko biyar daga ciki za su zance daga bakina suka ji a waƙata suka san sunan Sanata Bashir Garba Lado.
To ɗan rera ta mu ji.
To wannan waƙa guda biyu ce ko uku ko huɗu, amma dai kamar yadda wasu suka san.
Fitattu.
Oyoyo muke da saukar babba Bashir Lado sanata dumun bi.
Kai ka rera ta?
Ni na rera wannan waƙa. Sannan na mai nunan ƙuri'ar Lado, wane Lado, Ladon Alkhairi.
Ka ce kai
Ni na mai ku ji wata magana mai alfarma, Ladon Alkhairi namu bai zo da shirin wasa ba. Waƙoƙi da yawa na mai a wannan zamani kuma sun ba da gudunmawa 100% wajen nasararsa. Kuma alhamdulillahi, tarayya ta da shi sai godiya. Ubangiji dai shi ya san komai, amma dai ina godiya da yanda Allah ya haɗa mu da shi, kuma ina ɓangaren Kwankwasiya, yana ɓangaren Gandujiya, amma har yanzu muna mu'amala ta mutuntaka, ta girmamawa.
To, ya aka yi aka tsinci waƙa a harkar waƙar Kwankwasiya?
To, daman ni tun da na taso a siyasa ban taɓa yin wani ɓangare ba ma ni in ba Kwankwasiya ba. Kawai dai zan ga wani a gefe ɗan siyasa ya nemi gudunmawa ta, in zan iya bashi in bashi. Amma dai tun da na taso ina neman jagora da zan iya riƙewa ya kai ni gaci ko ya ja ni a matsayin jagoran da ba zai jefa ni rami ba. Tun da na buɗe idanuna na ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai na gano wannan shine jagoran da zan iya bi a siyasa in yi nasara.
Wace waƙa ka fara yi?
Waƙar da na fara yi wa mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ita ce wata waƙa da nake ce mai, wata waƙa da na yi.
Ko ta yi ɓatan dabo?
Ta yi ɓatan dabo, amma waƙar fitacciya ce wanda muka yi ta a 2010. Saura shekara ɗaya a shiga zaɓe. Na rera ta a Shayi Plaza a ofis ɗina. Wanda waƙar dai ta ɓata, amma dai tunda muna cikin program ɗin, Allah da aka waƙar za ta dawo, Allah da zan iya rera ko da iya amshi ne. In ta samu wannan waƙa tana nan za ta zo Allah da.
To yanzu dai malam, wace waƙa za mu nuna mutane tunda yanzu ga wuri ga waina ne a studiyon ka? Wace waƙa za mu ɗan nuna ta yanzu su ɗan shakata kafin mu dawo mu
To, akwai waƙar da na yi wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai jiran rantsuwa, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tun kafin rantsuwa ita na yi ta. Kuma yanzu ma kafin ka shigo studio na tana nan, ita nake kallo. Kuma ita zan iya kunna muku.
Ta fita Kenan? Ko kuma?
Waƙar ta fita tun kan zaɓe, tun kan ka zaɓe na yi ta already. Waƙa ta fita, waƙa ta a cikin abubuwa
To, za ka rera ta kafin ka yi mana playing ɗinta?
Kano dai Abban dai shine kawai amshin ta, haka ne.
A to, ai a waƙe za ka yi mana.
To, in aka kunna ta za a ji.
Eh, ai kana yi a waƙen sai wai me isa mawaƙa ba sa son rera waƙa ne, amma dai mu je mu ji ta ita Kano dai Abban dai.
To, alhamdulillah.
To, wannan waƙa kenan ta shi wato Alhaji D Malam wanda ya wa Abban Dai. D Malam, me ya baka sha'awa ka rera wannan waƙa ta Abban Dai?
To, abin da ya bani sha'awa, al'umma suna ta yaɗawa cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso in ya tsaida ɗan takara sau ɗaya baya ƙara maimaita shi. To, wannan sai ta sa na nutsu lokacin da aka ƙara ayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takara. Ina zaune mutane a lokacin da muke tare, lokacin da aka ƙara cewa shine ɗan takara. To, a lokacin na samu kari, ina cikin mutane na ce muku, kun ga dai Kanon dai kuma Abban dai. A lokacin mutane suke dariya, sai na ce to wannan zan maida ita a matsayin waƙa. Kuma da na yi ta a matsayin waƙa, ba laifi, 100% na je duka gurin kamfen ina yin ta.
To, yanzu ranar rantsuwa ta kusa. Amma dai masu sauraro ko da kallon mu, bara in ƙara muku bayani. Shi D Malam, ina jin duk wanda yake zuwa taro wanda jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi a gidansa na barka da sallah, shi yake gabatar da wannan taron. Shi yake zuwa da shi da su Tijjani Gandu Kamar da na gaya muku, shine sakataren mawallafa, kuma daga Tijjani Gandun sai shi. Shine yake gabatarwa don ku ƙara gane shi. Akwai wani shiri da kai yanzu na ganin rantsuwa?
To, shiri ba namu bane, shiri ne na Kwankwasiya. Kuma duk ɗan Kwankwasiya wannan rana yake jira, kuma ya riga da ya shirya. To, a ɓangaren mu ni akwai shiri nawa, amma akwai shirin ƙungiya. Ƙungiya da muke shugabanta su ne suke kan gaba na shiri. Kuma wannan shirin su muke jira daga ɓangaren Kwankwasiya, abinda suka ba mu umarni shi za mu gaya wa membobinmu cewa ranar rantsuwa ga abin da aka yi. Amma ni dai daga ɓangare na, na shirya farin riga ta da jar hula da baƙin takalmi. In Allah da zan je To, ka ji, da baƙin agogo ma.
Da baƙin agogo. To, amma di malam, mu ɗan taɓa ƙungiyar mawallafa, duba da lokaci da yana kallon mu. Ita ƙungiyar mawallafan nan ya take ne? Kuma yanzu idan ni mawaƙi ne, ina da damar da zan shigo ƙungiyar mawallafa?
Gaskiya ne, ita ƙungiyar mawallafa ƙungiya ce ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ƙungiya ba ce ta mallakin wani. Duk wanda ka gani a ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya, properties ne na mallakar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To, kuma ita ƙungiyar mawallafa ita ce ƙungiya ta farko da ta fara yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mubaya'a a lokacin da aka samu saɓani tsakanin gwamna mai barin gado da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To, daga nan ya bayu da cewa daman ya san haka za ta kasance, mu 'yan halali ne, za mu zo wannan ranar, ya san tana jira. Kuma ya ba mu ƙwarin gwiwa 100%, ya ce mu je mu shiga aiki. Muna da gudunmawar da za mu bayar wajen gaya wa jihar Kano cewa shi ba shi ya nemi rigima da Ganduje ba, Ganduje ne ya nemi rigima da shi, kuma lokaci zai nuna. Kuma yanzu gashi cikin yadda Allah, wali a siyasa maganarsa ta tabbata. Duniya ta tabbata cewa wanda ya tsokana shi ya je ƙara. To, shigowa ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya abu ne a buɗe. To, amma kamar yadda ka sani, kafin a ci zaɓe muna kamfen mun dakatar da sai da fom. Domin ita ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya siyan fom ake a shigo. Ba kamar duka wasu ƙungiyoyi wanda kawai in ka zo, tun da ƙungiya ce ta siyasa ana neman kowa, kawai da ka zo rijista za a yi ka shiga.
Ka shiga.
To, mu ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya sai da fom ɗin muke. Adadin mambobinmu da kake gani, adadin foma-foman da muka saida. To, kafin zaɓe mun dakatar da sai da fom domin yanayi yanda kakka ebo kara da kiyashi. Akwai wanda kawai daɗin kiɗan zai ji, akwai wanda kuma shi hango nasara zai yi, sai ya zo, kuma in ya zo sai ya nemi ya hassasa rigima don cewa da shi aka yi, domin ya manta waɗanda suka zauna a cikin ƙungiyar ba daɗi ba mulki ba komai sun ba da gudunmawa. Ya muka dakatar da sai da fom. To, yanzu kamar yadda ka sani, ƙarƙashin shugabancin Tijjani Gandu muna ta tantance asalin jigajigai waɗanda suka yadda za su yi ƙungiyar. Aikinsu muke yi. Idan mun gama muka ware shuhada'unmu waɗanda muka taho da su muka yi nasara, to daga baya kuma sai mu buɗe dama kowa ya shigo. Kowa mun san a matsayin da yake, kuma kowa mun san a inda za mu ajiye shi. Amma dai waɗanda aka taho da su wancan gwagwarmayar aka buga, mun san su.
Kun san su. Kuma ana tare da su.
Yawa, ana tare da su, kuma su za mu riƙe a matsayin shuhada'u waɗanda an ce ina wa'ane su za mu kai. Daga baya in sun cika sun ci sun batse, in ya so sai mu ɗauko waɗanda suka zo daga baya, sai mu ce su ma ga su.
Yanzu adadin wa'annan mambobin da kake faɗa sun yi nawa?
Duka ne. Adadin su mun kai akalla ba ƙasar zuwan da muka dakatar muna da membobi sama da mutum 170 da wani abu.
Ko akwai baka irin a matsayinka na sakatare, na san ba za ku rasa ƙalubale ba na membobi, wani ya ce an mai adalci, wani ba a mai adalci ba, kuma na san ba za a rasa zargi ba.
Na'am. Dole.
A kai an je an yi waƙa, mu ba a kirawo mu ba, mu an yi waye waye.
Dole.
Ya kake tunkarar wannan korafin nan? Na san za a yi ma waya, mu di malam ba a kira mu ba, an yi kaza, mu an yi kaza. Ya kake dan jin korafin?
Ita shi ciki da gaskiya wuƙa ba ta kula shi. Da abin da ka sani, ta Kwankwasiyar nan abu ɗaya ce. Ita jagoranci ake bi, kuma kowa yana bin jagora ne. To, duk wanda aka ce jagora ne, zaka cikin yadda Allah ana mai biyayya. Muna samun irin wannan, to amma dai ana zuwa da fahimtar juna. Kowa ya riga da ya sani daidai bakin gwargwado muna yi iyayen mu. A kamfen ɗin nan haka muka dinga tsakuro mambobi mambobi iya waɗanda za mu iya. In za mu je local government ka za mu nemi mambobi huɗu zuwa uku, mu nemi shugabanni ɗaya ka bi. Iya waɗanda muka iya yi mun yi. Waɗanda muka samu a matsayin mu na ajizai, in mun yi kuskure, wannan kayan Allah ne, ba mu iya yin daidai ba, daidai sai Allah. Idan ka kira mu za mu fahimtar da kai. In ka fahimta kullum, in baka fahimta ba, a matsayinka na ɗan adam, duk abin da ka riƙe a ranka, mu a ranmu ba haka bane. Ran da gaskiya ta fito kuma gashi duk an gani yadda abubuwan suka kasance, wannan ba mu da damuwa. Muna fahimtar da membobinmu daidai yadda za su gane da kuma daidai yadda mu ma muke fahimtar su, muke mu'amala da su.
Me saƙonka na ƙarshe ga al'umma?
To, ni saƙona na gaske na ƙarshe, ina na farko ina addu'a ga wannan gidan TV da rediyo Ubangiji Allah ya sa gwamnatin da za a yi ta yi mu'amala da wannan gidan rediyo da TV 100%, domin yadda suka ba da gudunmawa a kamfen da yadda suka ba da gudunmawa wajen tabbatuwar nasarar wannan gwamnati. Na farko kenan. Sannan na biyu, muna fata ga Ubangiji Allah ya sa wannan gwamna da muka zaɓa da 'yan majalisu, Allah ya riko da hannayensu, ya ba da ikon su aikata daidai, domin mu a wajenmu mu muka tallata su. Idan sun saba daga abin da muka tallata, mu ne muke da idanun da muke shiga cikin mutane, za a kalle mu a ce abin da kuka tallata gashi abin da yake fata, ba haka muke so ba. To wannan fatan mu, Allah ya ɗora Abba akan daidai, Allah ya haɗa shi da abokanan aiki mutanen kirki, Allah ya haɗa shi da mashawarta mutanen Allah, mutanen manzan Allah, waɗanda za su kalli al'umma ba su kalli bukatun kansu ba. Sannan a ƙarshe ina addu'a ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya bashi ƙarfin gwiwa, Allah ya bashi ƙarfin zuciya, Allah ya bashi ƙarfin hangen nesa da duk abubuwan da ya saka a gaba na kawo wa Najeriya sauyi da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Allah ya bashi iko, Allah ya riko da hannunsa. Mu kuma da muke jagorancin ƙungiyar mawallafin Kwankwasiya,
Allah ya taya ku riƙo.
Yauwa, ciyaman ɗinmu Tijjani Gandu ya samu accident, kuma accident ya zo da sauƙi cikin yadda Allah. Muna addu'a Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara masa ingancin nutsuwa da jagorancin da yake a karan mu 100%.
A ina za mu samu waƙoƙin D Malam idan mutane suna so a gurguje, saboda akwai wani ɗan jawabi da za ka yi daban?
To, ni D Za a same ni a kan YouTube ɗina, channel D Malam. Akwai waƙoƙi na nan, sannan ana samu na akan TikTok ɗina na D Malam, sannan sai handle ɗin WhatsApp ɗina ne ma, duk wanda ya same ni ta nan in dai ne
To ba lambar waya za ka ba su?
Ina da 08030705865. Duk wanda ya taɓa ni ta nan, Allah ya yarda, dai magana nan zai samu.
To D Malam kenan muka kasance da shi a wannan kafa tamu ta Muryar Kwankwasiya. Kuma za mu rufe ne da wannan waƙar tasa Abban Dai, kuma ita ma za ku same ta in Allah ya da a shafinmu za mu ɗora muku ita don nema waƙar ta tsawa D Malam sa mana sai mu rufe da ita.
Abban dai,